Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda muke kawo muku sharhi dangane da wasu daga cikin fina-finai wanda na Kannywood. A yau za mu yi nazari ne da kuma sharhi dangane da fim ɗin wato ainihin Wata Shida, inda za mu gani ga nan dai an farke ma Na Kowa laya ta yadda aka gaya ma wato wannan jaruma, tsohuwar jaruma da muka sani, wadda muka fi kira da Dumbaru, inda ake farke ma Na Kowa laya cewa yayan shi fa ya ɗan uwan shi ya mutu ne fa da baƙin cikin shi, inda aka kora mata bayani sanka-sanka, filla-filla. To fa ana nan fa ana nan, Na Kowa, shin lamarin nan zai ɓulle mishi kuwa? Anya, domin Na Kowa na shirin ɓallo ma kanshi abin da ba zai iya ɗauka ba. Bai fa san wane ne Ɗahiru ba, kuma ya shiga ya fita domin sanin wane ne Ɗahiru, inda daga wannan lokaci ne kowa fa to kanshi kuma ya kwance, inda Ɗahiru ya fara turanci. Domin a da ana ganin cewa Ɗahiru fa wani irin mutum ne wanda bai san ko bihin ba a turanci, bai san ko bihin ba a boko, ballantana ya iya turanci. Sai ga shi Ɗahiru ya canza fuska, ya canza murya da ya koma turancin da sai an kalle shi. Shin ita ne za ta fara mamaki ko su ne za su fara mamaki? To kallo dai ya koma sama tunda dai Ɗahiru ya fara turanci. Ita kuma ta ina za ta fara lissafinta? Ga dai shi ana ta ƙoƙarin cinye mata dukiya, gashi kuma ya shiga lamarinta. Shi dama ya shiga lamarinta ne don ya taimake ta, domin bai fara wannan shiri nasa ba sai da ya yi bincike ƙwaƙƙwara dangane da rayuwanta da kuma ita wace ce. Zai yi ƙoƙarin taimakonta ne, to amma ta wata siga? Shin za ta ba shi dama? Kai, shin wai wannan ma lamari ba zai koma soyayya ba a tsakaninsu? Tunda dai za ta fahimci cewa ba yadda take tsammani ba ne, kuma in tana tare da shi dukiyarta ba ya ciwo, lallai kam ta yi zaɓi wanda yake shi ne. To amma su Na Kowa da ɗan koren shi ɗan shi za su bar wannan lamari ya ci gaba? Ga kuma matansa Na Kowar a gefe, duk da a wancan lokaci an nuna mana matar tasa tana yi tana duba tana saran bakin gatari, amma a wannan lokaci fa mun gani cewa lallai fa ta fara shiga, ko in ce ta shiga tsumu-tsumu ta hanyar da za a yi a ci dukiya mai. To ita dai ramin ƙarya ƙurarre ce har kullum. In ka ce za ka yi cuta, to ba ka yin wani dogon zango a rayuwa ko dai. To mu dai ci gaba da fim da bibiyan kallon wannan fim mai suna Wata Shida, wanda ake yin shi a ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare. Mu tara domin mu kalli yadda lamarin zai kaya, domin abin zai ba da citta.
Tunda Ɗahiru ya zama Bature. Ku biyo mu a cikin shirin domin kallo.